أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 26 ga watan 11, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 3 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatu littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sa wannan karatu ya zan sandira samu aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi maqama ta 30, karatu na 39, karatu na 34. Za mu tashi maqama ta 30, karatu na 34. Al-maqamatu 30, maqama ta 30, as-suriya. Abubuwan da suka gudana ciki sun gabata, sun gudana wato cikin garin Sur. Hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammam ya yi hikaya. Qala, ya ce: irtahaltu min madinatil Mansuri ila baldati Sur. Na cirata daga garin Bagadada, shine Madinatul Mansur, saboda shi wanda ya gina ta, wato Abu Ja'far ibn Abdullahi Al-Hashimi al-Abbasi, sani khulafa'i Bani al-Abbas, shine na biyu daga cikin halifofin Bani al-Abbas. Shi ya gina wannan garin, sai aka jingina garin zuwa gare shi. Al-Haris ibn Hammam ya ce na cira ta daga birnin Bagadada zuwa garin Sura. Falamma hasaltu biha, lokacin da ni tabbatu cikin garin Sura, alhali na za rif'atin wa khafdin, ina ma'abuci wato rif'a, ɗaukaka, wa khafdin, da kuma al'amura suna min tawadu'i, suna yin ƙasa ƙasa, ma'ana ina cikin ni'ima, mun'aman wa mu'azzaman, abin ni'imtawa nake, abin girmamawa. Wa malika raf'in, kuma ina wanda ya mallaki daga wanda nake son in daga, ina riƙe da wani matsayi. Wa khafdin, kuma ina walakanta wanda nake son in walakanta, ina jidda wani daga wani matsayi. Shine ma'anar malika raf'in wa khafdin. Tuqutu, sai ni bege, ila Misra, zuwa ga likita, to irin wannan kwaɗayi ne zuwa ga Misra. Wal karimi, irin tsananin begen wanda aka rimi, ilal muwasati, zuwa ga taimako da agaji, to irin wannan ni zuwa ga Misra. Don haka fara fadtu, sai ni kakkaɓe ala'iqa, duk abubuwan da ake wato rataye-rataye na al'istiqamati, zama, kamar ‘ya'ya da mata da makamantansu, duk wani abu wanda ke kange ni, to sai ni kakkaɓe da shi, ma'ana taraktuhu. Wa nafadtu, ni kakkaɓe awa'iqa, har wa yau dai shi ma abubuwan da ke kangewa na al'iqamati, zama, duk wani abu na wasu al'amurra su kuma na yau da kullun su ma ni aje, ni bar iyali da yara, kuma ni bar aikin da nake cikin garin Bagadada saboda ina son in je Misra. Don haka wa arauraitu, sai ni ɗaliban, ni ɗali zaharaban ibn na'amati, wato ɗan hanya, an na'ama a tsariq, ɗan hanya, wato doki ni haushi kuma alhali ko sirji babu. Wa ajfaltu, ni gaggawa na hawa jihar Misra, ijfala, irin gaggawa an na'amati, jimina, saboda jinasi an na'ama da an na'ama. Falamma dakhaltuha, lokacin da ni shiga garin Misra, ba da mu'anati, bayan zozayya da al'aini, wahala, wa mudanati, da kusata da alhaini, halaka, wai hanna kusa mutuwa da kai can. Kaliftu, sai ni kwaɗayi, biha, cikin ta, kalafa, irin kwaɗayin annashuwa ne mai maye, bil istibahi, da samun kari da abin maye. Wal hairani, irin kwaɗayi na mai ɗemuwa, bai tana fusis sabahi, da watun shiɗar safiya, wayuwar gari, wanda ya ɗimauce in yana cikin dare matso yake sahiya bata wayi ba saboda ya ɗanga haske. Fa bainama, shine cin wasu idza tanaffasa, in yayi ajiyar zuciya wayuwa na zai, sai an kai isti'arat at-tanaffus, aka aro shi ainihi mutum ka tanaffusi, to sai aka shahi, ana son a kamanta as-subhu da al-insanu. To sai in ana son a isti'ara, to sai a shahi al-mushabbahu bihi, sai a jingina zuwa ga al-mushabbahu, to sai isti'ara ta hito ga hili, saboda as-subhu la yatanaffasu, sahiya ba ta sheda, al-insanu huwa alladhi yatanaffas, shi ga sheda. To amma ba a kawo a ce as-subhu alladhi kal insani kaza, sai an shahi al-insan. Don haka da cewa wasubhi idza tanaffasa, ina rantsuwa da subahin lokacin da yayi sheda, yayi ajiyar zuciya, to sai ya zamanto malamai na gano cewa lalle an muradi a kamanta as-subhu da al-insan, sai aka shafi al-insanu, sai aka ɗauko lazimin al-insanu, shine at-tanaffus, sheda, sai aka azama as-subhu, sai aka gano wancan isti'ara ta hito ga hili. To yana da yawa cikin Larabci. To shi na ya ce bi tanaffusis sabahi. Fa bainama ana yawman, ana nan wani ɗin ga cikin wani ni, a dufu, ina shawagi, biha, cikin garin Misra, wa tahati farasun qatufun, waton doki qatufun wanda an mai waton takaitattar tafiya, mashiririci wanda bai gaggawa, albati'u, Majinkirci, mai jinkirin tahiya. Tahati yana ƙarƙashi na, ma'ana dai ina saman doki, amma doki wanda ya ƙoshi ba irin waɗannan wahalce wahalce yake so ba, ƙosasshen doki na. Izra aitu, sai ni ga usbatan, wata jama'a, alhalin su ala jurdin, suna bisa ga dawaki masu gajeren gashi, saboda ni'ima ya ɗoke gashin jikin suna walƙiya ko ina, shine masu gajeren gashi. Jam'i na ajradu jarda'u, mace jarda'u akai mata, namiji sai a mai ajradu. To in za a jam'i sai a ce jurdun fu'ulun, kama abyadu bayda'u, saboda mu'talli na sai a ce bidun, a ayasu aisa'u sai a ce isun, amma aswadu sauda'u sai a ce sudun, don wawuyi na. Amma dai in yana lahiya lau ina sai a ce udumun. To shi na ya ce ala jurdin min alkhayl, bisa ga dawaki masu gajeren gashi, kama sabihi, yadda kasan fitillun allaili dare, tauraru kenan nan su a fitillun dare. Wasu altu, sai ni tambaya anil usbati, man dawaki, kamar kaga taro ayarin mutane cikin mayan jif jif yanzu, cewa ga jama'a ina ta yi. Sai ni tambaya anil usbati, game da wannan jama'a, wal wijhatu, kuma ina sun kai. Lintija'i, ni ko hudun ɗebe da annuzhati, hutawa da ɗebe ke ido, wanda ya sauka gari da ya ga motsi abin da ya kaso ya ji ina na, saboda yana son ya tafi wajen kalle kalle. Faƙila, sai an ga ce min ammal qaum, waɗannan mutane da ka gani fa shuhudun, taron ɗaurin aure na za ana. Wa ammal maqasidu, kuma inda an kanu fa imlakun, wani ɗaurin aure na mashhudun, abin halarta. Ce mutanen gar har gani to wajen taron ɗaurin aure sun kai. Mai'atu, wato nishaɗi da dara ta an nishaɗi, nishaɗi samartaka, kaga yaro da ya ga abin ga zon da yake ba a baka labari, inda tsoho na da tijo abin da ma sha maka sha maka, ina ruwan ne taron jama'a ya matsu ma ba yan gosulu ya taro ba a wuce ta wajen lalura dai, amma shi yaro na iya bin su ko aiki ne da an kai kila gida sai da mareci, kila ma na yadda kuɗi jan. To fa hadatni, sai ta gargada ni ala an sirtu, sai ni tahiya ma alfurra'i, tare da na gaba gaba wanda sun ka fara zuwa tun farko, li afuza, domin in rabauta bi halawatin luqadi, da daɗaɗa na abubuwan cintuwa irin wurin nan. Idan aka yi irin lalurorin nan an kai bukukuwa, to ana dan samun abincin nan da aka rabu, kana ganin almajirai na ta kokowa, akwai ta ƙauye ta ƙauye. Wa ahuza, in tara halwa'a, kayayyakin daɗin asimadi, kaɓuka, duk abin da aka kakkaɓe na abinci ne in kwashe. Fa afdaina, sai mun ka bungula, ba da mukabadati, bayan zozayya da al'ana'i wahala, ila darin, zuwa ga wani gida, rafi'atul bina'i, mai madaukakiyar ginata, wasi'atul fina'i, mai yalo farfajiyata. Tashhadu, wannan gidan na shaidar suwa bisa ra'i, akwai dukiya libani haka wanda ya gina ta. Da ganin gidan nan ka san ba sai an ce ma mai shi na da wani abu ba. Wasana'i, kuma akwai ɗaukaka. Falamma nazalna, lokacin da mun ka saukan mu an sahawati, daga barin tsara ta alkhuyul, dawaki, mun ji mun hito da saman, mun ji da saman ban dawaki. Wa qaddamna, mun ka gabatar da al'aqdama, doga dugai dukhuli, domin shiga. Ra'aytu, sai ni ga dihilizaha, zaurin wannan farfajiyat, wannan gidan da mun ka dunhara, sai ni gane shi mujallalan, wanda an ka gewaye na an ka daji bi a damarin, an lulluɓe shi da yan raɗuɗa muharraqatin ke tacci, kamar yadda ka san ana in za a taron sallah a dan gontaye gontayen nan akwai alamun buki wurin. Wa mukallalan, kuma wanda an ka daje na bi makharifa, watun da irin abin ga me yake da suna, kayan ga na bara, dan kwando irin wanda aka dan riƙawa kwargo ko mai go, to na bara ga nan ga gare shi na kaba aka yi ne da kaba a riƙa kwargo. Mu'allaqatin, kuma wanda an kararrata yi, ga sunan da kaga wurin nan, ga su an rarrata ya su, gidan mabarata na. Wa hunaka shakhsun, caninka akwai wani mutum Allah qadifatin, yana bisa ga darduma, don ita adda zare zare, shimfiɗa wadda adda abin ga kama ahadab yaggwai sun dan abin ga mai taushi. Fauqa dakkatin, kuma yana saman kushin, saboda shi Allah ifatin mai taushi, kuma irin dan dakalin da aka yi bakin garka, shi ma ana ce mai dakka. To sai dai latifa da ya kawo, to kushin shi ma kai ne suna ce mai dakkatun. Farabani unwanu sahifati, abin da ni fara gamuwa da shi farkon as-sahifati, takarda, wa mar'a, magana ta hazihi darifati, wannan abin ban mamaki, farabani, sai jiha ni cikin kokwanto, saboda akwai takardar da kana diba ta abin da unwanin abin da shedar farko ka gwada ma abin da a cikin na daɗi na in rashin daɗi. To wai abin gada ne fara gani, ni ga wanga gidan mai irin wannan sifa, ga kwargaye an aza na bara, sannan ga kyallaye an kikkira raggaduda an guntu guntu da su, sannan ga mutum saman kujera zaune. To wannan abin ya ban yana gwada min akwai wani abu na ban mamaki wanga wurin, shine unwani. To fa azamtu, to sai mu wa mar'a wada ani tadayyuru, at-tadayyuru canfi, bitilkal manahisi, da waɗancanin ka rashin arziki, saboda kaga wuri dai da gudda ya raggaduda da mi da mi da ƴan alamomi na bara. To sai ya sanya ni da ani ya kiraye ni ila an amartu, dole ni da gangantas ni nuhi li zalikal jalis, ga wancan da ni gani zaune.
Ganin dai yanayin wurin, ni dai ina ganin wurin nan bai yi min ba. Sai ni karkata ni ta inda wanda ni gani zaune nan saman wurin nan. Fa azamtu alaihi, ni ga masa shi sanashe ni, wai wani na addawan ga gida. Fa qala, ya ce laysa laha malikun muayyanun, mamallaki abin ayyanawa bai zama ba ga gidan ga, wala sahibun mubayyanun, wani kuma ma'abuci don dai ga wannan wurin. Kamar ka ta san mutane hilin su kuwa ka wuce stadium, luwar ta burge ka, ai ba ta kowa ta ba, ta al'umma ta. Gidan caca na da wuraren zaman banza. Yace inna ma hiya, wannan wurin da ka gani, huwa mistabatu, dabata ta almuqayyifina, waɗanda at masu bin alamomi su ga alamun samu, makwaɗaita da sun ga alamun samu daga taƙayyafa na ƙafa. Almuqayyifina, waɗanda asar kawai suka bi na mutane, da sun ga alamun samu ko babu samu suna bin ka, ko ƙiba ɗaya sun haka suna a zauna ban gare ka, suna bin ka. To majalisa su ta masu tsammani. Sannan wal mudarwizina, da kuma waɗanda yake irin waɗanda adda sana'o'i na walakanci, irin su gyartaye da makamantansu dai, sana'o'i da runzawa da makamantansu, wurin zaman suna. Kaga irin da an ƙare yanzu irin hilin su kuwa gidajen dambe, in ka zo zaka isko duk irin waɗannan mutane an taimaka shiririta, da an tashi da can mahota wasu ko wucewa can. Wa walijatu, sannan mashigata ta almushaqshiqina, masu bululluƙai, masu cika baki da magana, wato abin ga yake da suna bambadawa, wal mujalwizina, da dogarai. To duk dai wurin zama na dai na waɗanda dai ga sunan ga su ga abin gansu. Wanga wurin nan na Allah ji kuka Haris. Fa qultu fi nafsi, nice ga cikin rayuwata, inna lillahi ala dallatil mas'a. Wato abin ga wai da abin ga da na sani suka da inna lillahi din dai ana tahassuri da ita. Wani ko ya ci ni bisa ga bacewar matahiya yau, na rasa hanyar yi sai ba ka kai abin ga hilin zuwa wurin in cacan nan lido. Wa imhali, da farin almar'a makiyaya, wanda ya ce neman tsace ya faɗa inda adda fari, ko hituwa kai la alayya wala alayya, to ka samu alkhairi wurin nan, waya gare shi kai to babu zunubi. Wa hamamtu, sai ni nuhi fil hali, nan take bi ruj'a, komawa, lakin ni sai dai ni istahjantu, na kyamaci al'auda, in koma min fauri take cikin gaggawa ta da shigowa ta in koma hita bai dace ba. Wal qahara arata, sannan na ji kyamar in yi baya da baya duna gari koma bayan wani na ga mun shigo tare da jama'a, sannan a ce in fita in bar kowa. Fa walajtu, sai ni shiga a dara gidan nan dole, mutajarri'an, ina mai kwankwada alƙusa sama ƙura, kama yalijul usfuru, da kasan yadda garo ke shiga alƙafasa, wato cikin abin da yake da suna gije. Fa iza fiha ara'iku manqushatun, sai ga ina shiga ɗakin nan, ai sai ga gadaje manqushatun, waɗanda an kawa zane, an ka gyara, an haƙa wata waɗana fi su gashin hidu mafurushatun, abin shin hidawa, wana mariqu, ga filalla masfufatun, abin dajewa an jera su na mariqu masfufa, wasu jufun, ga kariya ta gadaje wadda an ka sako, marsufatun, dan harara wadda an ka dan haras. Wa qad aqbala al mumliku, sai ga ango wanda za a daura ma aure mai neman a mallaka mai wata, aqbala, ya huskanto, ya misu, yana takama, fi burdati, cikin burgonai, cikin tufafi ne, wa ya tabaha nasu, yana ta takama, baina hafadatihi, tsakanin mataimaka ne, abokan ango da barori ne. Fahina jalasa, lokacin da ya zauna, ka annahu ibnu ma'is sama'i, kana aza almunziruna ibnu ma'is sama'i, almunzir ibnu imri al-qaisi, to kana aza shina na damu nadin, sai ya kira mai kira min qibalil ahma'i, daga jihar ‘yan uwan miji. Mace da an ce hamuha, to ana nufin baban mijinta da waɗanda adda alaƙa can da miji. Don shi na can gajaru ma sai ga an ce abuka akuka, to ba a cewa hamuka ga waɗanda sun ka sallo, sai da su ce hamuha. Ni alhamu a janibul abin ga yake janibul zauja, waɗanda a gehen mata, waɗanda aka ce ma surukin nan da kai dai sai asharu naka, kai naka asharu na, amma ita ahma'u gare ta. Sai ya kira daga jihar kenan ‘yan uwan miji, mahaifin miji da sauransu. Ya ce wa hurmati sasana, bambaɗawa na yau har aure ya kai ga mutanen abin ga. Ya ce na rance da alhormar sasana, ubangijin da ya sanya alhorma ga baban maroƙa bambaɗawa, shi an wanda ya shirya musu, ya dawwana bambaɗanci, ya tsara duk yadda aka yi ne. Ustazul ustazina, wanda yake shine mallamin mallamai, saboda ustazu uku na: akwai ustazun fidini, ulama uddini, sannan akwai ustazun fi duniya, wanda yake shi kuma almuluku wal ummalu, sannan akwai ustazun shi kuma abin da yake da suna na almukudina, wato waɗanda yake ba na duniya na ba, ba kuma na addini na ba. To su azzauna gari banza, shi a gehen bambaɗawa. Ina suka cewa kala uku na, ustazun fi sina'ati kenan. To ya ce wa qudwati, na rantse da ubangijin wanda yake shine koyin ashahazina, masu cika baki da kahin baki, wato ubangijin wanda Akkoyin masu kai hahar da baki, masu bambadanci. Wato yana dai sun ya gwada alhormashi Sasana, Banu Sasana ake ce maroƙan. La aqada hazal aqada, ya ce na rantse da Allah ba mai kulla wannan aure almubajjal abin girma fi hazal yaumi, cikin wannan yini, al'agarri fari, almuhajjal mai danda, wanda an ka kewaye da haske, illa allazi jala, kowa bai daura auren sai wanda ya shawagi wajaba yanki duniya, wa shabba kuma wallahi ya tsatsata ya taso fil kudiyati cikin bambadanci, wa shaba ya hurhura harka tasu ta hau ga zan ko kai bai haka bawan Allah ka sa ya gaba. To nan bambada adda abin ga fa a'jaba, wanga abin da ya faɗi fa wai sai ya sanya mamaki, ya mamakantar da rahada su ko jama'a as-sihiri gehen mata. Su kuma kai miji in ka dibi yan waɗancan da gehen mata sai su san asharu naka, ita kuma mace ta dibi na gehen miji su san ahma'u nata. Ma asharu, abin nan da sun kai ishara ilaihi zuwa gare su al-ahma'u din can, wa azinu sun kai izini fi ihdari ga halartu wa almansusi wanda an kana santa alaihi akai ne. To wannan abin da ya fa ajaba sai ya burge rahada sihiri. Fa baraza hina izin, sa'ad da an kasa wannan sharadi, shaykhun sai ga tsoho wanda almalawa ne yau da gobe kada amala sun karkatar da kamata hutsayi ne. Fa baraza sai ya bayyana hina izin sa'an nan sai ga wani tsoho da doro. Wannan waral fatayani, wato sahida marece sun haskakar da sagamatahu, wato gashin kai ne hurhura, kamar irin gashin burburwa wagga da annan kana ganin da ya hito to yana dan sabo ne sharhori za gane. To amma ana aro ne sai amfani da shi da gashin kai wanda an mai hori, shine furfura tai. Fata basharatul jama'atu, taron jama'a da auren nan sun kai mubashi, sun kai horin ciki bi qibali da tasowa wanga tsohon da huskantowa te, wata badara sun kai da ganganto ila istiqbali zuwa ga huskanta te. Wala ma jalasa, lokacin da ya zauna ala zurbiyati bisa ga shinhida tai, wato ta alhorma, wa sakanati dawda'u duyya yadda aka yi wurin nan tanna tsulhaibati saboda kwarjinin tsohon ga iz da lafa sai dugoyni ya kusato ila masnadihi zuwa ga majingina tai, wa masaha ya shahi sabalatahu gashin geme ne biyadihi da hannu nai. Sun maƙala sannan ya ce alhamdulillahi al-mubtadi'i bil ifdali, godiya ta tabbata ga Allah al-mubtadi'i wanda ya fara bil ifdali da baiwatai. Kahin Allah shi sa kashi kace ika zaba da kaza ni'ima fara ma ni'matul ijadi, don shi ce alhamdulillahi rabbil alamin. To godiya ta tabbata ga Allah wanda shi da falala ya fara. Kaga bara ya shigo kenan wani abu ya kasu. Al-mubtadi'i wanda ya fara linna wali da baiwa, al-mutaqarrabi wanda aka kusanta ilaihi zuwa gare shi bisa su'ali da bara. Shi in kana so ka kusanci Allah bara za ka mai gare sana'a su ta ka gyara. Al-mu'ammali wanda aka guru lita haqiqi domin tabbatu al'amali gurace gurace, allazi shar'a zakata wanda ya shar'anta zakka fil amwali cikin dukiya. Kaga huɗu babban badago gaba ɗaya roƙo na. Wazajara kuma yayi tsawa fa an nahari daga aulakanta as-su'ali mabarata. As-su'ali na da dhamma yayi as-su'ali wa amma sa'ila fala tanhar, ga aulakanta mabaraci. Wana daba yamma kwadai tas ila muwasati zuwa ga atima kama al-muqarri wanda a cikin tsanani. Wa amara ya umurni bi idami a ciyar da alqani'i wanda ya wadata, ko kuma alqani'i mabaraci. Ana fassara shi alqani'i mai buƙata wanda bai da wadatar zuci. Ana cewa qana'a ya wadatar zuci, ana cewa qana'a ya bara. Wal mu'tari da wanda kuma ya gitta, don shi an ka fassara alqani'i mai bara ya zo yana roƙo, al mu'tari mai gittawa ya dai ce assalamu alaikum, ya dan yi tsaye minti guda ya wuce bai ce a bashi. To a bashi shine al mu'tari. Al hurru abdun in qana wal abdu hurrun in qana fa qana'a wala taqna'a fa ma shay'un adarru kaddama. Al hurru da abdun bawa na in qana in yayi kwadai yayi bara. Shi ko wal abdu bawa hurrun dana in qana in yayi wadata zuci. Ka qana'a da ma'anar wadata zuci, qana'a da ma'anar bara. Don haka fa qana'a kai wadata zuci, wala taqna'a kai bara. Fa ma shay'un adarru kaddama, babu wani abu mai cutarwa kamar kwadai. To suna fasara bi it'amil qani'i wal mu'tari. Kaga dai shi nan ga kai ne yana yakawa bara, don haka mabaraci na. Wa wasafa kuma sifanta ibadahu bayi ne almuqarrabina abin kusantawa gare shi fi kitabihil mubini cikin littafi ne bayyananne. Fa qala Allah madaukakin sarki ya ce wallazina, alhali wa huwa asdaqul qa'ilina, shi amma gaskiyar masu faɗa. Yace wallazina waɗannan da yake haƙƙun wani alhaqi ma'lumun sananne lisa'ili ga mabaraci wal mahrumi da wanda an ka hana mabara ɗin in ya zo wucewa ɗaya kai ko kuma bai ma iya bara ɗin, yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf. To suna da wani alhaqi sananne fi amwalihim cikin dukiyoyinsu. Kaga ya san ayoyin bara. Ahmaduhu ina gode ma Allah alama razaqa bisa ga abin da ya azurta min du'umatin haniyatin, wato na ɗan loma mai horanta rai, ɗan abin da za a bai na mai ɗan damce buƙata. Wa a'udhu bihi kuma ina roƙo ne tsari min istima'i daga jin addu'a, min istima'i daga sauraron da'awatan addu'a bila niyatin ba da niyya ba. Ina roƙon don Allah ka kowa ya ce min Allah ya ba da sa'a. Ka san addu'a ta ba addu'a aka nuhi ba, ana nuhin don Allah ya hankuri dai. Eh to don shi na ba ya ce yana roƙo Allah tsari daga irin wannan addu'a.
A ce mai shi hankuri. Wa ashhadu, ina shaida Allah ilaha, ba abin bauta da cancanta illa Allah, face Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika, babu abokin tarayya, lahu, gare shi, ilahan, ubangiji, ya jizi, da ke saka ma almutasaddiqina, masu sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu sadaka mata. To sauran mutane ba a saka musu, maza su ɗaya ɗebe masu sadaka. Wayam haƙon riba, kuma yana lalle kisfe, yana shahi an riba, abin da duk an ga samu riba yana ɗebe mai albarka, yana shahi mai albarka. Amma wai rubi, yana riɓi yadda sadaka da sadakoki. Wa ashhadu, ina shaida, anna Muhammadan, haqiqa Muhammadu, abduhu, bawa ne na arrahim, mai tausayi. Kaga jan ina da ba da wani abu. Sannan wa rasuluhu, manzo ne na alkarimu, mai karimci. To kare da jin muqaddima te kana jin bara'atul istihlal, da jin an samu ba sai an ce kuma ba akwai bara ciki, ya yi da sako. To haka aka son kuma adibi ya kasance, ya zan tun harkon muqaddima da duk abin da zaka faɗa, to ya zan yana dilala zuwa ga abin da kake nufi ba tare da kayi tasrihi ba. Ai kaga bai ce a bashi ko sisi ba, amma dai ga kwaɗai ta so kaga yana nufin da ya tara hannu a miƙa mai. To kuma ya kamata a bashi tun bai tara ba. Shine an yazkura al-mutakallimu fi fatihati kitabihi ma yadullu ala maqsudihi min ghairi tasrihin bal bi isharati latifa. To shine wayan bagi ta'niqu fi ibtida'i wa fi takhallusin wa fi intihai, to ila akhir al-abyat. Wa khayruhu munasibun lil hali fasammihi bara'at istihlali. Can ga Uqudul Juman ya kawo shi. Yace don hakan ga ibta asahu, Allah madaukakin sarki ya aiko annabi liyan saka, domin shi shafi abdul mata duhu biddiya da haske, wa yantasifa, kuma domin shi yi adalci, lil fuqara'i, wato ga talaka, min al agniya, daga mawadata. Fara faqa sallallahu alaihi wasallam bil miskin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jin an talaka. Wa khafaba, kuma ya sassauta, janahahu, hihike ne, lil mustakini, ga wanda awwala kantace mai tawadu'i, fa mastakanu ɗin nan. Wa faraba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka alhuquq alhuqafa fi amwali, cikin duki, almusirina, masu wani abu ga hannu, mawadata. Wa bayyana, kuma ya bayyana da ma yajibu lil muqillina, abin da ke wajaba a doke shi a ba waɗanda ba su da komi, alal muksirina, akan masu wani abu mai yawa. Sallallahu alaihi, Allah shi jin kai gare shi, salatan, wato jin kai, tuhudihi, da za ta rabautar da shi, bizulfati, da ƙara samun kusanci ga Allah. Wa ala asfiya iyaka nan, bisa ga farantaccen abokai ne, ahli suffati, waɗanda an mutanen suffa, ga su Abu Zarr da sauran su Abu Huraira, su ya ga don kasan da an kawo ana yin musu maka shi ma a bashi. Amma ba'adu, bayan abin da ya gabata, fa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, shari'a ya shar'anta an nikaha, aure, lita ta'affafu, domin ku kama kanku. Wa sannat tana sula, kuma ya sunnanta da duwa da ƙaruwa a haihu, likai ta tada'afu, domin ku ribiya. Fa qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mun halicce ku, min zakarin, daga Adamu, wa unsa, da Hawwa'u, wato shine Adamu da Hawwa'u, min zakarin, namiji, wa unsa, da mace. Wa ja'alnakum, kuma muka sanya ku, shu'uban, ga kowa rango rango, yanki yanki, kana ganin wani gabas, wani yamma, wani kudu, wani arewa. Wa qaba'ila, ko mun ka sanya ku kabiloli daban-daban, wani bature, wani balarabe, wani inyamuri, wani bayarabe, wani bazabarme, li ta'arafu, domin ku ba da sani ga juna, sai ku gane hikimomin Allah. To Allah duk ya wannan li ta'arifu, domin ku sani. Wa haza, wanga da ya tashi tsaye zai daura aure, Abu Darraji, shi abbaban na didiyar hanyoyi ya shiga, ba ce an kai sai man jaba ba wajala. To ni Abu Darraji nake, babu inda ban nade ba na hanyoyi. Wallahi ibn Kharrajin, mai yawan shiga na dan mai yawan hita, wato ina kai yi bara, ina ka hito bara, haka nake. Zul wajhi, ma'abuci huska, alwaqahi, marshiya kunya. Wal ifki, to maban baɗi da kunya, tunda sai yayi wajen awa guda yana ta bin kai, yana bin kai, in ka zo ka rufe mota ya ce Allah ya tsare. Duk damuwa kuma an kuri na ka bashi, ba ka bashi ko sisi ba, bai ma damuwa, duk abin da ka ce mai ya gamsu. Wal ifki, sannan ga ƙirin ƙarya, asurahi, bayyana ne yanzu yana kuɗa ka ya faɗi abin da babu shi gaba ɗaya dangin ku, kuma in baka bashi ba ya samu aibin da zai ma. Wal harira, ga gumza, haushi irin na kare. Faqalu laqad harrat bi laylin kilabuna fa qulna adibun asama asafrul. Wasiyahi, ga harguwa. Wal ibrami, ga nacewa. Wal ilhahi, ga nacewa. Ya bika, ya bika, sai ka ji kai dai mutumin ga in dana wallahi ya isa bayar ƙyale kanu ya ga walakanci, amma bai tayya tai. To kaga ya tara sharuɗa, ya ce to iri ne ko lura an kashe wanda ya san babbaɗanci shi ne kai daura auren ga. To kaga ya cika sharuɗa. Yace ya khadubu, yana neman salidata, mai kaihin harshen, ahliha, mutanenta. Wagga da ya to bida, ita kuma ya bida a aura mai, a aurasuwa, ya ba ya aura ma wanga angon. Duk wanda kai ba kwana don hira gare da dumi bai kaciya ba ta da kunya, dumi mai dogon harshe ta. Wa shari'ata ba alha, ta dace da sharadin mijinta, ko dorin mijinta irin ta gaso, don shi ma ban baɗe na mai baki ya gaso, in ya ce cas ta ce cas cas. Daga ai tai in kun sun ga tai sun ga tarma wuri, in ya tsaya garka inda alhaji kuma tai cikin gida inda mata ne, gidajen gwamnoni sauran. Kambasa shi a sunanta Yula, duk inda ta shiga wuta ta tsaci ta kai. Binta Abil Ambasi, da baban Ambasu, baban zaki Al'ambas. To yana hason tana lima balaga huwa wallahi, saboda abin da ya cin mai na labarin ta min nilti hafiha, an ce Lullubewa ta kai bi ilhafi haga naci wata wajen bara, ta yi lullubi da nacewa. Sai ya ce to irin ta ya kaso. Wa israfi haga hwaihwaye wa tafi isfafi wajen kaskancinta, duk wanda baka zato ko mai faɗin ƙasa tana kwasa dai, tana ɗaukar wulaƙanci. Wanke mashi haga gaggawa ta alama ashi haga abin da ta ci na rayuwarta, abin rayuwarta. Wan e ashiha, sannan ga waton zaburarta inda hirashiha, waton gun husumata. Yanzu tana nace, yanzu yanzu tana jin, kana jin bakinta, tana kama faɗa. Yanzu kana ganin bambaɗawa da an zo wajen rabo kuma yanzu ana fara hitina in tashi hankali. Amma da ka ji masu ƴan ne ba su kai ba, a yanzu ana kama hitina. Kuma kana ganin saboda rashin kunya kana miƙa 500 ka ce ku biyu nan, zai ce mana wallahi ka tai ka ashanaka ba da kai ba ashanaka. To shi na ya ce mata ba ta da kunya. To shi na ya ce wanti ashiha, yanzu yanzu tana zabura inda hirashiha gun husumata. Wa qad bazala laha min as-sadaqi shallaqan, wa qad bazala ya miƙa shallaqan koriyo laha gare ta min as-sadaqi na sadaqi. Don haka ga an bata jakabbara kwagiri na sa wani abu shi a sadakinta. Wa ukazan da sanda, sannan ya ba wasu da'an, sannan ya bata mayahi wanda aka dan rataya dan kyallin da kaga suna azaban madawa, to har da shi ya azo mata. Sannan waƙar razan, sannan ga dan kohi mai karkataccen baki ta riƙa. Fa anki huhu, ku aurar da shi in kaha irin aurar su misli iri ne. Kaji sadakin su ko kuko me yake da suna a baka ita da abin da ka harshe na Qur'ani ko bai ma aka min alqur'ani. To su kaga koriyo abin ga zo gaba. Wasilu, ku sadar da hablakum yagiya ku bi hablihi da yagiya tai. Wa in khiftum ailatan, kuma in kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yuni. Wa as'aluhu, ina roƙon Allah an yuksira, shi yawaitar da naslakum zuri'akum fil masa'ib, wuraren zaman kashe wando, wurin bambadawa. Ha ya dago ba can mastaba ta ba ta almushaqqiqina wal muqayyifina ba ta sha an ga an ka samu waɗannan ba. To kuma Allah shi koma kawo muku wata zuri'a da za ta wannan ga ƴan kun wuce su kuma su kuma shi da zama. Wa ya harusa, kuma Allah shi tsare shamlakon taron ku minal ma'adibi daga halaka. Walamma faraga shekhu, lokacin da tsohon ya kare min khudbati daga hudubati, wa abarama ya yanke ya kyautatar da aqada kullin khidbatihi, auren wagga da ya nema lil khatani ga dangin miji, wato an ka daura aure al akhtan nasara kunni, an ka kulla aure yayi kyau. Ta saƙaɗa minan nisari mastagaraqa haddal iksari, mastagaraqa abin da ya nuci hadda iyakacin al iksari yawaitawa. Ta saƙaɗa sai ga yana faɗuwa daga aljihu mutane minan nisari na zababbar dukiya, sai ga ya dukiya mutane mai zobba mai kuɗi mai mimi uwa ɗaya aka tai tun da wancan huɗu ba da yi. Wa agara sai da ya cuncu na ashahiha marowaci bil isari wa yusiruna ala anfusihim, wato zaɓin wani akan kai ne, sai da marowaci ya ga kai abin da gare shi bari yana ɗebe shi ya miƙa mare mutumin ga. Sun mana haba shekhu, sai tsohon ga zabura ya sabo yana jan zalazilahu hannuwan rigate da ƙashin ƙasan rigate, jam'u zulzulin ƙarshen riga. Wa ya qadumu yana shiga gaban arazilahu, ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati, yana shiga gaban arazilahu kaskantacci ne mutane ne. Qala al-Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma ya ce fa tabi itu sai ni bishi la anzura domin in ga urjata matsayi alqaumi mutanen na ina za a fake. Wa ukmila kuma in cika bahajatal yawmi farin ciki na ne ga. Fa aja bihim, sai ya karkata da su ila simadin zuwa ga akusa kabukan cin abinci. Ko dori an ƙara ɗaurin aure kaga sai dina ko a tai a dan ci abinci. Zayyana tuhatu, wanda abincin nan wallahi waɗanda sun ka dafa shi sun ƙawata shi. Sannan jihatuhu, jihohin abincin nan tanasafat sun jeru fil husni wajen kyawu. Fahina raba a kullu shakhsin, lokacin da kowane mutum ya zauna fi ribatihi cikin magurhana tai, tunda an aza kujeri kowa ya zauna cin abinci. Wada fika kowa ya shiga ya taɓa yana kiyo fi rawdati cikin fadama tai waki waɗi mutane kai. In salaltu ni kan nisulale min safi daga cikin sahu. Ka ba amince da shekaran jiya hutar ba, ka san abin da yi ko? Don haka Alhari sunu Hammam nan gaba ya ji amin ga. Sai da sulale mutane ba san abincin Abu Zaidin ba. Sai ni sulale min safi daga cikin sahu. Wa farartu ni gudu min zahafi daga gaba gaba ja da baya girkin yaƙi go yawmaz zahafi. Ilayya zuwa gare ni min shekhi daga tsohon nan. Laftatun ilayya. Waiwaye zuwa gare ni hanat sai ta dace mina shekhi daga tsohon nan. Sai aka yi daidai tsohon ce ni ina hita sahu ya tsere sai dibo ni. Ko da tsohon ai bai haɗu kowane na ba. Sai tsohon nan ɗaya gane ni. Wa nazaratun da wani dibi hajama ɗarfuhu da dibi ne ya afkinta alayya kaina. Fa qala sai ya ce ila aina ya buramu mar hankuri ina an kai lalatacce ina za kana halla asharta mu'asharata min hana kai mu'amala irin mu'amalan man fihi karamu wanda karimci ya tabbata gare shi ya kamata aikaci kuma kai alheri. Wa qultu ni ce wallazi khalaqaha na rance da wanda ya halicci sammai dibaqan hoi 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 wai abincin ga da addaki daki mutane ga abinci za su kama kallo amma shi ya san abin da ya kanu wadabbaqa kuma ya lulluɓe sama ishraqan da haske wai ya ɓoye aibin da a cikin abincin ga ma ya kwashi mutane ba su gane ba su haka mace.
La zuqtu lamaqan, ni kan wallahi ba dan ɗanɗani ko ɗan cito ba, ko lasa abincin gaban yi wallahi. Wala lustu, kun ba zan ci ruqaqan ko kegin masa ba, ba zan lasa ba. Lasa ya lusu kama kama ya qumu na qumtu lustu ju'tu na yunwa da sauransu wawiyina. Aw tukhbirani, ya ce wallahi ban ɗanɗana abincin ga sai ka bani labari aina madabbu sibaka, madabbu madugweni ya sibaka kurce ka, aina da ina na ina ka taso, dan wani gari kake, tsoho ban san ka ba, to faɗa min inda ka hito. Sannan mahabbu sabaka, makaɗar elashin ka, iskan ka, min aina da ina ta hito, da wani gari ka hito. Fatana fasa su'ada'a, sai yayi ajiyar zuciya da ƙarfi, yayi shida mai ƙarfi, miraran shuɗi bayan shuɗi. Wa arsalal buka'a, ya saka kuka mai da raran yana tsiyaya, ratatata ratatata, hatta idastan zafa, sai da yaga ya kame addam a hawaye ne da kai ne, ya gaji da kukan ya shahi. Istansatal jam'a, sai ce Allah yana son ai mai shiru. Wa qala li, ya ce gare ni, kai Harisu, ar'in sam'a, a romin jinka. Masqadus ra'asi saruju, masqadu ra'asi saruju, wa biha kuntu amuju, baldatun yujadu fiha kullu shay'in wa yaruju, wirduha min salsabilin wa sahariha muruju, wa banuha wa maganihim nujumun wa buruju, habbaza nafhatu rayyaha wa mar'aha albahiju, wa azahiru rubaha hina tanjabu thuluju, man ra'aha qala marsa jannati dunya saruju, ولمن ينزه عنها زفرات ونشيج, مثل ما لاقيت مزهزهني عنها الألوج, أبرة تهمي وشجو كلما قر يهيج, وهموم كل يوم خطبها خطب مريج, ومساع في التراجي قاصرات الخطو أوج, ليت يومي هم لما هم لي منها الخروج. Yace masqado ra'asi, makaɗar kaina da haiho ne inda ni hwado, ba da kai aka hitowa ba. Yace to saruju kaina hwado, in haka dan saruja nake na Abu Zaid na Saruji. Wa biha kuntu amuju, amuju na kasance, kuntu na kasance, amuju ina kai kawo, biha cikin ta, nan ne girma hannun tsatsa nan, amma dabbu baya. Baldatun gari na ita Saruja, yujadu ana samun kullu shay'in dukkanin abubuwa, fiha cikin ta, waya ruju kuma abubuwa na sauka cikin ta, rayuwa na da sauƙi. Wirduha matuzginta min salsabilin daga ƙoƙaramar salsabilu, wasa hariha dazukanta murujun akwai tsaci, akwai hadan damu, ba haƙona ba kaga tsandaure, a'a muruj. Wa banuha ƴaƴan garin Saruja, wa maganihim da masaukayyan su, to nujumun taurari na, wa burujun walau kuntum fi burujin mushayyada, madaukakan wurare, gini maɗaukaki irin Italy da irin gine-ginen nan. Wa burujun na faturayya buskudo wa elashinta rayyaha wa mar'aha da maganarta albahiju mai ban shawa za wancan ka habba ya soyu ma dalla da shi. Maganarta na da shawa, sannan kuma iskan da haka cikin ta yana da daɗi. Wa azahiru hururuwan rubahatu danninta hina lokacin da asuluju kankaran ne tanjabu ke sauka cikinta, shi ma habba ma dalla da shi, akwai sunuwur ne. Mara aha duk wanda ya ga garin Saruja, ƙala zai ce marsa matabbatar jannatin duniya, aljannar duniya Saruju Saruju. Da ka zo wurin nan kana cewa to ga aljannar duniya. Wale man yanzahu anha zafaratun wa nashiju, zafaratun rura, wa nashijun da kakari ya tabbata liman yanzahu ga duk wanda ya nisanta an haɗa gare ta, wanda duk ya bar garin nan cikin damuwa yake. Don hakan ga mislu ma laqaitu muzzahzahani an hal uluju abratun, abratun hawanya ta hamida ke tsiyaya, wa shajun da bakin ciki, kullama qarra duk lokacin da ya ɗan kwanta ya hiju sai ya zabura. To shine mislu kwatankwacin ma laqaitu abin da na haɗu da shi muz tun sa'ad da al uluju qattan kahirrai na ajamawa zahazahani sun ka nisan ta shine an haɗa gare da. To wahumumun sannan da bakan ciki su ni gamu da su kulla yawmin kowani yini, khadbuha babban al'amarin su, khadbun babban al'amari na marijun wanda ya garwaya an karasa mahita gare, wa masa'in sannan da haɗuwa da wahalhalu ɗawainiya fitar ji cikin guri. Amma sai dai duk wahalar nan da nake kasiratu ɗarfi mai takaitattar zambiya ta ba a cimma inda aka so, kuma ujun karkatacci na hanyoyi na waɗanda ba a cimma inda an kai. Laita yaumi, wallahi na gurace a ce yinin nan nawa humma an kaddarta mutuwa ta ciki nai, lamma humma lokacin da an kaddarta alhuruju hitali gare ni min haɗa gare ta. Yace lokacin da ni bar Saruja na gurace a ce mutuwa ta an hakunta ran nan. Qala ya ce falamma bayyana baladahu lokacin da ya bayyana gari ne inji Harisu, wa wa'aitu ni har ma an sharahu abin gada ya rera ay kanto sai ni tabbatar da annahu allamatuna mallamin muna.
Abu Zaid, kaga ne shi nan babban baɗi na. Sannan ka darasin da a ciki, Harisu ya darasi, don kaga can da an ka sa abinci ya tahiya ci, ya ga yadda mutanen nan an yi musu allura mai magagi. To kaga yanzu nan ga kinci yayi, kaga ya gane karatu nan bai ce ba. To wa in kana al-haramu, ko da yake tsuha kada ausaqahu, ya daure shi bi qaidin da baibiya, fa ba dartu, sai ni riganganto ila musafahatihi, zuwa gaisawa da shi. Wagna ya hina tsawa in kana jin tsoro haufi, don kaga shi duk abin da a ciki in mutu ta ku mutu tare, kuma in ka ɗiba haka ya zahin kaiwa, don yana iya sa hannu na da sauran su bai ce ba, ka mai kallo sai ya haɗe sanan ka abin. Kuma in ka sa cikin baki, kai yana iya sa kuma ya haɗewa, kai kama ka haɗe sai ka ɗan hita, in ka tudda wannan sai ka koma dawowa, sai ka gani ya haɗe nashi. To ya koya ma dai mutane karatu. Wagta namtu mu'akalatahu amma min sahafatihi, cikin akushi ne. Wa zaltu ni yini muddata muqami, ni kasance duk tsawon zama na bi Misra, cikin Misra, a ashu ina ta cin kaya ila shuwazihi, zuwa ga tartsaci ne, duk abin da yake ina kallo ne kar. Wa ahashu ina tara sadafa tayya kunnuwa na min durari, daga lu'lu'ayyin alfazihi lafuzza ne, kalmomi masu kyau. Ila anna aba bainana gurabul baini, sai da hankaka rarraba ta yi kuka tsakaninmu. Fa faraqtuhu, dole ne rabu da shi, mu faraqata irin rabu aljafni, kwarhin ijiya, lil aini, ga idanu, saboda ka tabbatar da an ɗebe fatar ga ta ijiya kwarhin ga, to ijiya ba ta da kariya, rana, iska, ƙura. Don haka ga duk taimakon da nika samu ina rabuwa da shi, shikenan sai na shiga damuwa. Alhamdulillah. Amin, amin, amin.